Hello friends, barkamu da kasancewa, barkamu da saduwa da ku a cikin wannan shirin. Yau za mu bayani game da Pi Network. So abu na farko shine, in ya kasance cewa baka yin Pi Network, ka yi sauri ka je ka fara yin mining din Pi Network. Pi Network, ka san nawa ne farashin shi? Pi Network nawa ne farashin shi a ƙasashe daban-daban kamar haka? Pi Network yana da wani farashin da wanda kowane ƙasa sun sama Pi Network farashin shi kamar ƙasashe kamar haka. Wayannan ƙasashe. So wayannan ƙasashen da kuke gani ga baki ɗaya sun sama Pi Network a farashin shi. So abu na farko shine, wai shin Pi Network in kana yin mining din shi ya kasance scam ne ko ba scam ba? Wayanda suke mining din Pi Network suna cewa Pi Network yaushe ne za a yi launching din shi? Abu na farko shine, Pi Network kafin a ce an yi launching din Pi Network, dole ne kusan cewa sai an yi KYC. Kamfanin da ya kasance sun fitar da Pi Network, so ba su gama yin KYC din mutane da sun kasance suna yin mining din Pi Network ba. So kamar yadda ka sani, inda kai ka kasance cewa kana tambayan cewa menene asalin price din shi, kafin price din Pi Network ya fita, dole ne sai ga baki ɗaya mutane ne sun kasance suna yin KYC. Dole ne mutane da ya kasance suna yin mining din shi, dole ne sai sun yi KYC ga baki ɗaya kafin nan asalin price din Pi Network ya fita. Kuma kun san da cewa dole ne sai mutum ya yi KYC kafin nan in zai yi transaction kamar daga kai zuwa wani da ya kasance zaka sayi mishi ko zaka tura mishi, dole ne sai ka yi KYC kafin nan a ce transaction da kun yi ya tafi successful. So abu na farko shine, iya adadin mutanen da kun san cewa suna yin Pi Network, suna mining din Pi Network, wai shin sun yi KYC ne ko ba su yi KYC ba? KYC ya kasance wanda shine abun da ya dakatar da launching din Pi Network a yanzu a hakan. So dole ne sai mutanen da ya kasance sun wanda suke mining din shi sai sun zo sun yi KYC kafin nan a ce price din Pi Network zai fita. So abu na farko shine, in dai ya kasance cewa akwai babban waya a hannunka, so ya kamata a ce ka je ka fara yin mining din Pi Network. Time bai wuce ba. Zan ajiye muku link din Pi Network din a description. So kamar da kuke gani, na kawo muku wani bidiyo yadda za ka yi, na kawo muku bidiyo yadda za ka yi register kenan a Pi Network. Abu na farko da na biyu wanda yake ba mutane wahala shine passport. So passport, inda tabbas zaka sa passport, zaka sa passport kamar yanzu a ce zaka sa sunanka, kamar a ce sunanka Musa. So kamar a ce zaka sa passport Musa da sauran wasu, kamar a ce sunanka Musa Musa. So zaka sa Musa, in ka sa Musa ne sai ka sa Musa na farko in big letter, sai ka sa 1, sai ka sa Musa na ƙarshen, wato ake sunan baban kenan, sai ka sa small letter kamar da kuke gani haka nan. So idan tabbas ka sa wannan abun kamar haka, to shine kenan passport naka in zai setu, wato kenan ka sa musu upper case da lower case da kuma number a tsakiya. Haka ne shine zai ba da daman cewa passport ɗin ka ya setu. So abu na biyu kuma shine invitation code. Kamar da kuka sani, invitation code, inda tabbas za ka yi buɗe Pi Network, dole ne sai ka sa invitation code. Sai ka zo ka ɗauki wannan abin da kuke gani, GZA Tech. So shi za ka sa a wajen invitation code kafin a ce Pi Network ɗinka ya buɗu. So bayan ya buɗu, kamar da kuke gani, zaka kowane rana zaka zo kana ɗan yin mining ɗin shi. So abu na farko shine, ƙasashen da na nuna muku da cewa suna yin mining ɗin Pi Network, kun san nawa ne sun sa farashi? Kamar a ce za mu dawo zuwa Najeriya da yake nan shine kasan mu. So a Najeriya Pi Network yana matsayin farashin dala 314.159. Wayannan shine price da aka cire shi a cikin matsayin Najeriya. Idan ka je kasan America, Pi Network kowane Pi So kamar yadda kuke gani, wayannan ƙasashen shine wanda sun sama Pi Network farashin shi. Kowane kasa kamar yadda kuke gani sun sama Pi Network farashin shi. So idan tabbas ka kasance kana da babban waya da sauransu dai, kamar yadda muku bayani, ya kamata ce ka fara yin mining din Pi Network. So kamar yadda kuke gani da Pi Network, in mutum ya kaga mutum ya ce maka wai Pi Network scam, Pi Network ba scam ba ne. Da kuma abu na farko shine, wai shin tambaya da ake ta yi cewa yaushe ne za a yi launching, kusan ko da a ce yanzu haka nan kana da Pi Network a wajenka, ba za ka kai transaction ɗin shi ba har sai ka riga da ka yi KYC. Dole ne sai an gama KYC. Ba zai yiwu kamar da a ce an cire abu su ba gama aiki akan shi ba kafin a ce za zuwa sami shi da sauransu. So hakan ne ya sa cewa ba za a yi launching ɗin shi ba har sai an gama KYC. So mun gode da kasancewa da GZ Tech TV. Idan wannan shine farkon zuwan wannan channel, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa kan ba da damar duk wani sabbin sabbin shirye mu za ku dinga samuwa. So idan kun duba, kamar yanzu a ce ka shiga cikin Pap browser, so kamar da kuke gani, in dai ka shiga cikin wallet ɗinka, in ka duba wajen testing, so za ga cewa ga balance ɗinka. In ka shiga cikin mining ɗin kuma, in ka shiga cikin mining, so idan ka shiga wannan wajen gefen mining ɗin kenan, za ga cewa ba price a wajen. Idan ya kasance ba kai KYC ba, so ba za ka zo ka kalli price naka a daidai nan wajen ba. So abu na farko shine kawai ya zamanto cewa kana yin mining din Pi Network. So idan ya kasance cewa kana yin mining din Pi Network kuma baka yi verify na abubuwa kamar uku ba, kamar yanzu a ce verify na phone number, verify na Facebook da kuma verify na Gmail. So ka kasance da GZ Tech TV, zan kawo muku bidiyo yadda za ka yi verify na wayannan abubuwan gaba ki ɗaya. So idan wani shine farkon zuwan wannan channel, muna roƙon ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa kan ba da damar duk wani sabbe sabbe shirye mu za ku dinga samuwa. Kamar yanzu a ce idan kun duba tarihin bitcoins in ya fara da time da ya fara, so bitcoins lokacin 2008, kowane bitcoins ɗaya yana matsayin ₦5. Daga 2008 har zuwa 2009, kowane bitcoins guda ɗaya yana matsayin ₦5 lokacin da ake yin mining ɗin bitcoins. So a wannan lokacin da ake 2008 ɗin nan, ba wanda zaka ce mishi bitcoin zai kai wa zuwa kuɗin da yake a yanzu a hakan nan. Dole ne idan ya kasance cewa coins ya fita, kamar yadda kuke gani, dole ne ya kasance coins ya fita, dole ne sai an yi mining ɗin shi. Bayan an yi mining ɗin shi, a zo a haɗa masa abubuwa da yawa don saboda kar a samu wa'insu hackers da za su shiga cikin account ɗinka su kwashe coins ɗinka. Hakan ne yasa cewa ana yin amfani da wasu security, kamar irin security da ake kiran shi da blockchain. So ana amfani da wayannan security ne domin a cewa an ba ma kowane account, kowane wallet, a tabbatar da cewa an ba shi kariya. So mun gode da kasancewa da GZ TV. Idan wannan shine farkon zuwan wannan channel, ina roƙon ku danna mana alamar subscribe, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa kan ba da damar duk wani sabbe sabbe shirye mu za ku dinga samuwa. Kamar da kuka sani, a bidiyo na gaba za mu kawo muku yadda mutane suke siyan kaya da shi, kamar a gefen Najeriya haka. A gefen Najeriya kasan mu, za ga akwai wasu bidiyoyi wanda aka yi wayanda mutane za ka je shago ne domin ka sayi kaya da Pi Network, ka yi transfer, sannan kuma a ɗauki kaya a baka a Najeriya, duk cewa ya kasance cewa ba a yi launching in Pi Network ba, amma kuma mutane suke zuwa sayan kaya da Pi Network. So ku kasance da GZ TV domin samun bayanai da kuma sauran new update game da Pi Network. So mun gode da kasancewa da GZ Tech TV. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawa zai ba da damar duk wani sabbe sabbe shirye mu za ku dinga samuwa. Mun gode.